Shekaru 65 da samun 'yancin kai a Najeriya, amma har yanzu Najeriya ba ta kai inda ya kamata ba. Kalaman gwamnan jihar Kano kenan, Abba Kabir Yusuf, yayin wata lacca da ta gudana a gidan gwamnatin jihar Kano gabanin bikin ranar cikar Najeriya shekaru 65. Abba Kabir, wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikata Dr. Sulaiman Wali, ya faɗi hakan ne cikin shirye-shiryen gudanar da bikin murnar samun 'yancin kai. Haka kuma ya ƙara da cewa duk da wannan shekaru da samun 'yancin kai, amma ba a kai ga gaci ba, kuma hakan ba zai zama abin takaici ba, sai dai wani yunƙuri domin ɗaukar mataki. Jaridar Punch ta rawaito gwamnan na cewa haɗin kai ba wai daidaituwa ba ne kaɗai, akwai batun mutunta bambance-bambancen da ke tsakanin juna yayin da aka himmatu akan makoma ɗaya. Ya kuma yi kira ga 'yan ƙasa su shigo a dama da su a harkokin siyasa domin gina ƙasa tare da taimaka ma tsare-tsaren gwamnati domin samar da tsaro da rungumar ayyukan ci gaban matasa. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.